Jama'a masu sauraron masu salamu alaikum, barkanmu da wannan safiya ta ranar Talata wadda take 8 ga wata na Satumba a shekara ta 2020 daidai. Barkanmu da sake saduwa da ku ta cikin wannan shiri na Kanin Jaridu. Shirin da ya saba zo muku daga nan sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Garanti a cikin al'umma ƙarƙashin jagorancin Malam Musa Tijjani Ahmad. Sunana Kamal Umar Kurna a wannan safiya, kuma ni nake riƙe da akalar shirin a daidai wannan lokaci, inda shirin Kanin Jaridu shiri ne da kamar yadda aka sani wanda yake bibiyar wato jaridun ƙasar nan da ma na ƙasashen ƙetare, inda yakan ɗauko manyan labarukan da suka wallafa da wato da niyyar sanar da kuma sauraron mu gami da gayyato masana masu fashin baki, inda sukan zo su yi mana fashin baki akan labarukan da muka wato karanta a safiyar kowace rana, banda ranaku biyu na wato Asabar da Lahadi kenan, ranakun weekend. To kamar yadda aka saba, shirin namu na wannan lokaci zai fara daga wato jaridun da suke da alaka da Najeriya kai tsaye, inda za mu fara da wannan labarin da ya fito daga jihar Kano, inda sabon shugaban ƙungiyar lauyoyi ta wato ƙasa reshen jihar Kano, Barista Aminu Sani Gadanya, ya jaddada goyon bayan ƙungiyar reshen wato ƙungiyar tasu ta lauyoyi reshen jihar Kano kan hukuncin da kotun shari'ar musulunci ta yankewa wani matashi da ya batanci ga fiyayyen halitta a jihar nan. Kazalika daga jihar ta Kano, hukumar ajin daɗin alhazai ta ƙasa ta bayyana jihar Kano a matsayin jihar da ta fi kowace jiha bayar da walwala ga mahajjata a faɗin ƙasar nan. Sannan kuma hukumar ta yi alkawarin cewa za ta ƙara inganta ayyukan hajji ga musulman ƙasar nan a wato shekarar nan ta aikin hajjin bana. Wannan ma labarin ya fito daga jihar Kano, inda gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya bayyana wato ya buƙaci jami'an lafiya na jihar Kano da su yi duk mai yiwuwa wajen ganin sun nemo wato hanyar magance ciwon zazzaɓin cizon sauro a jihar Kano baki ɗaya. A nan ma dai gwamnatin jihar Kano ta bayyana ɗaukar a malaman makarantu 10,000 a faɗin jihar Kano a ƙoƙarinta na ganin ta tabbatar da wato shirinta na ilimi kyauta kuma dole a faɗin jihar Kano. Waɗannan labarka duka sun fito ne daga jarida ta Daily Trust, inda daga jarida ta wato The Punch, majalisar sarakunan arewacin ƙasar nan ta bayyana cewa ba za ta sa idanu tana kallon abin da yake faruwa na faɗan ƙabilanci a kudancin jihar Kaduna ba, inda majalisar ta bayyana cewa za ta yi dukkan mai yiwuwa wajen ganin ta kawo ƙarshen al'amarin a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Daga gwamnatin tarayya kuwa, wato gwamnatin tarayya ta bayyana cewa ba za ta sauya ra'ayinta ba kan ƙarin kuɗin man fetur a ƙasar nan. Sannan ta bayyana cire tallafin wutar lantarki da na takin zamani a matsayin alheri babba ga 'yan ƙasar nan, wanda ta hakan ya zama wajibi a cire bayan da gwamnatocin da suka gabata suka gaza aiwatar da wannan ƙuduri na cire tallafi daga waɗancan sassa guda uku. Wato wannan labarin kuma daga sashen gidan rediyon wato Faransa ya bayyana cewa ƙungiyar likitoci masu neman kwarewa ta ƙasar nan sun bayyana tsunduma yajin aikin sai baba ta gani don neman a biya su wasu kuɗaɗen su na alawus alawus da ke wuyan gwamnatin tarayya tsawon shekaru 6 da suka gabata ba tare da an biya su wannan kuɗi ba. Wannan labarin kuma shi ma daga sashen na gidan rediyon Faransa ya bayyana cewa tsohon mataimakin daraktan hukumar SS wato Denis Amati ya bayyana cewa kada gwamnatin tarayya ta da hukumomin tsaro wato su yi sako-sako da labarin da ya bulla cewar akwai yiwuwar samun 'yan tada kayar baya a yankunan da ke kusa da babban birnin tarayya a Abuja. Wannan kuma daga ƙasashen ƙetare, wata kotu a ƙasar Saudiya ta soke hukuncin kisan da aka yanke wa mutane biyar da aka samu da laifin kisan gillar da aka yi wa ɗan jarida nan Jamal Khashoggi a shekara ta 2018, inda masu shigar da kara suka ce an mayar da hukuncin nasu zuwa zaman gidan kurkuku na shekaru 20, biyo bayan iyalan mamacin da suka ce sun yafewa waɗanda suka kashe mahaifin nasu. Daga ɓangaren wasanni kuwa, labarinmu na ƙarshe a wannan safiya, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain ta bayyana cewa shahararren ɗan wasan ƙwallonta Kylian Mbappe ya kamu da wato ya kamu da ciwon sarƙewar numfashi a biyo bayan gwajin da likitocin ita ƙungiyar suka yi masa a yammacin jiya a Litinin kenan. Waɗannan su ne labarukan da muke ɗauke da su a wannan safiya ta cikin shirin namu na Kanin Jaridu, inda a daidai wannan lokacin da zan iya cewa masu mu a ni kaɗai ne a cikin ɗakin namu na gabatar da shirye-shirye, kuma za mu gabatar da wannan shirin ne tare da ku masu sauraron mu.
Inda muke ci gaba da dakon shigowar masu yi mana sharhi tare da fashin baki, wato Malam Suleiman Dandago. To wanda zan iya cewa ina cikin magana ma sai gashi ya shigo cikin ɗakin nan, da kuma dakon shi wato Usman Yusuf Bala Tsamiya Babba, wanda shi ma muke fatan cewa zai kasance da mu a cikin ɗakin namu na gabatar da shirye-shirye. Ya zuwa yanzu dai Malam Suleiman Dandago Allah ya mai shigo a cikin ɗakin namu na gabatar da shirye-shirye, wanda kuma tare da shi insha Allah za mu ci gaba da gabatar da wannan shiri kafin shi dan abokin aiki ya shigo, wato Usman Yusuf Tsamiya Babba. Bari ba shi dama idan kin tukunna. To madalla masu sauraron ma, daidai wannan lokacin zamu ci gaba da gabatar da shirin kai tsaye tare da shi dan abokin aiki, wato mai mana sharhi da fashin baki, Malam Suleiman da kuma Suleiman, sallama da jama'a.
Masu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Fatan ka waye gari cikin koshin lafiya.
To alhamdulillah Malam Kamalu, sai mun yi wa Allah godiya.
To kai tsaye bari mu
na san yanayin gari jiki da jini. Sosai kuwa.
Na to kai tsaye bari mu tsunduma cikin shirin na kanin jaridu kayan da nayin, inda za mu fara da wannan labarin da ya fito daga gwamnatin jihar Kano, inda ta gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya bayyana buƙatar da ke akwai ga jami'an lafiya da suke faɗin jihar nan da su dukkanin mai yiwuwa wajen ganin cewa sun samar da wata mafita ko wani abu mai ɗorewa wanda zai kawo ƙarshen barazanar da ciwo, wato zazzaɓin cizon sauro yake wa al'ummar jihar Kano.
To bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa wala. Malam Kamalu, wannan kira ne mai muhimmanci. Amma kiran guda biyu kamata a yi. Wato shi ma'aikacin lafiya gaskiya ne, in gwamnati ta yi ta aikin, ta gina asibiti, ta ka kayan aiki, ta ka magani. To idan bai aikin da ya kamata ba, duk waɗancan abubuwan za su tashi tamkar ma ba a yi komai ba. Kuma jama'a ba za su san wani ƙoƙari gwamnati ta yi ba. Wala Allah na kalli kiran mai girma gwamna ta wannan hanyar ne. Saboda idan ma'ana gwamnati ta yi nata iya ɓangaren, to mu jama'a ba za su ce san barka da abin da gwamnati ta yi ba. Matso su ma'aikata ba su yi nasu ɓangaren ba. Me nasu ɓangaren kuwa? Wato sadaukarwa. Domin shi a cikin rayuwar aiki, musamman aikin gwamnati, akwai sadaukarwa a cikinsa. Saboda bisa in kai lura da irin tsarin yadda ake biyan ma'aikaci da lokacin da ake ɗauka, musamman kaga su kamar ma'aikatan lafiya suna da allowances da ake kira na wato irin kamar hazardous allowance da dai wasu abubuwa irin waɗannan, irin su shifting allowance, in likitoci ne za a ce call duty allowance. To za ga wani lokacin ana samun tangarɗa ko cikas wajen fitar irin waɗannan haƙoƙuwan, amma duk da haka ma'aikaci zai kalli rayuwar al'umma da yake cikinta, al'ummarsa ce, garinsa ne, mutanensa ne, da haka akwai buƙatar sadaukarwa don ya sabin al'umma, su kuma al'umma su ga ciwon ƙoƙarin da gwamnati ta yi, sannan ne zai iya fitowa. Domin komai abin da gwamnati ta kawo, matsayin ma'aikaci bai sadaukar da kansa a wajen gudanar da aiki ba, gaskiya ba za a iya ganin tasirin ita gudunmawar gwamnati ba.
Kamar yadda kai maganar nan ta sadaukarwa, a cikin bayanan gwamnan ta bakin kwamishinan lafiya na jihar Kano, ya bayyana cewa ya buƙaci dukkanin masu ruwa da tsaki da suke da sabgar lafiya jihar Kano da su sadaukar da kansu baki ɗaya da ƙarfin da suke da shi da ilimin da suke da shi wajen ganin cewa sun samu da sahihiyar hanyar da za a wato magance wannan ciwo na malaria jihar Kano cikin watanni 18, shekara ɗaya kenan da rabi.
To wala Allah, ni da ba ni bana cikin su gaskiya. To amma bari in yi karambani, saboda an ce hikima kayan mumini ce. Ko duk inda batacciyar dabba mumini ce, duk inda ya ganta sai ya ɗauka ya amfani da ita hikima. Wato ni inda ina daga cikin wanda aka nemi shawara ta, kuma a rana ciki din ga shawara zan bayar. Ni a iya gajeren karatuna da wayewa ta da nake gani, Wanda ban yi yawace yawace a ƙasashen duniya ba, amma dai bisa dan abin da ake nazari, wato Ina ga idan da gwamnati za a ɗau shawara kwaɗe tak na kau da shara.
fahimta.
Wato kuma kau da sharan nan ba kurin a wato ɗebe ta daga lokuna a riƙa zuwa ana zuba ta a kududdufai ba. A'a.
Ko akan tituna.
Yawwa, wato in na ce a kau da shara gaba ɗaya, a eliminating ɗinta, a neme ta a rasa, ta zama shara ta samu daraja da kimar da mutum zai riƙa saya ta a cikin babban rigarsa ya fito da ita, ita fa inda zai sayar da ita don ta zama kadara. Wato ma'ana, Malam Kamalu, ƙasashen da suka ci gaba, sharan nan kadara ce. A cikinta akwai abubuwa daban-daban da za a fitar. Yanzu ko da iya wannan level na civilization da muke kai na yanzu, in ka dubi yaran mu kadai wanda suke yawo ma da ake ce musu baban bola ɗin nan, in ka duba za ga masu za su ɗebi robobin kurin waste na lemo, na minerals da aka sha kurin, za ga suna nan daban. Masu ɗaukan kwalaye da irin soso soso da sauransu.
Su ma suna nan daban, rukuni, rukuni.
Kowanne in je bola za ga abin da ya fi concentrating a kai. Kuma wallahi ko a kan titin Jami'ar Yusuf Maitama Sule da aka nuna min wani fuloti da wata titiri, aka ce mai gurin baban bola ne, da wannan baban bolan ise gurin kuma ise motar ike wannan harkar, kaina ya daure matuƙa. Duk da na san waɗanda sun samu sutura da rufin asiri da wannan. To da a ce gwamnati za su ji su nemo mai girma gwamna a wannan tenure kafin ta ƙare, wallahi ko bai sake komai ba, in yi wannan har Allah yana da ƙasa a Kano ba za a sake manta da shi ba, kamar yadda ba a manta da Audu Bako da gwamna Rimi ba. Wato kafa kamfani na sarrafa shara.
To Allah sauke, Allah ka mana magani baki ɗaya. Har yanzu dai muna jihar Kano, inda gwamnatin jihar Kano ta bayyana cewa a kokarinta na ganin ta tabbatar da wato shirinta na tabbatar da ilimi kyauta kuma dole a jihar Kano, gwamnatin ta ɗauki malamai kimanin 10,000 a jihar Kano domin tabbatar da wannan aiki.
To, bismillah. Malam Kamalu, makaranta daman sai da malami. In ka gina makaranta ba malami, a ba ta cika makaranta ba. Ba ma za a kira gurin makaranta ba. Ko da a zanen gurin hoton makaranta ake nuna, amma dai ma malami da ɗalibi da malami su ne tushen kafo kowace irin makaranta. So daga idan har an samar da adadin waɗannan malaman, to wannan fa lillahi alhamdu, wannan abin murna ne, kuma tsari ne wanda zai sake taimakawa su 'ya'yanmu wajen samun ci gaba da a wato fita daga kangin jahilci. Don dukkan wata bauta, wato ba wacce ta kai ta jahilci muni a ciki. Idan har Allah ya sa an samar da adadin waɗannan malaman mutum 10,000.
10,000.
In dai har an samar da su, to alhamdulillah, wannan zamu iya cewa ilimi ya sake samun tagomashi. Domin ƙara, saboda wani lokacin za ka ga duk da kuka da muke a matsayin na malamai, to akwai dabaru da ko da wasu abubuwa na kayan aiki sun ɗanyi karanci, malami yakan yi amfani da dabaru wajen isar da saƙon abin da yara suka zo kafin ko gwamnati ko iyayen yara ko hukumar makaranta ta samar da irin waɗannan abubuwan, wato akalla improvisation. Za ga hanyoyi dabaru na koyarwa, malamai in dai mutum ƙwararre ne, za ga yana samar da irin waɗannan abubuwan wanda ɗan ƙanƙanin lokaci kafin, in dai ba abu ya wuce kuma ya shaddada ba, to za ga malamai suna ƙoƙari. To in dai har Allah ya sa an samar da su ɗin, su kuma su dage su tsaya su kalli al'umma, ba kurin iya abin da za a ba su, saboda abin da za a bayar gaskiya la yusmin wala yughni min ju'in, baya kashe kishirwa yanzu.
To a Allah sauƙi. Ga wani labarin da ya fito daga wato majalisar sarakuna ta arewacin ƙasar nan, inda ta bayyana cewa ba za ta sanya idanu tana kallon abin da yake faruwa na faɗan ƙabilanci a kudancin jihar Kaduna ba, inda majalisar ta bayyana cewa za ta yi dukkan mai yiwuwa wajen ganin ta kawo ƙarshen al'amarin domin samar da kyautatuwar zaman lafiya a wancan yanki. A kasan an gudanar da taro na sarakunan arewacin na sarakuna a jihar Kaduna kenan.
No.
To da yake bayyana makasudin taron majalisar sarakunan, shugaban majalisar mai alfarma sarkin musulmi Alhaji Sa'adu ya kara da cewa a halin da ƙasar nan take ciki, wajibi ne a matsayin sarakuna na iyayen ƙasa su taimaka wa ƙoƙarin gwamnati wajen kare lafiya da dukiyoyin al'ummarta.
To, bismillah, wato Malam Kamal ne, wallahi harkar tsaro kusan kasan mun tayi maganganun a baya. Amma gaskiya yanzu kamar ni a karan kaina ban da sha'awar tattauna su. Dalili, wato abin ya zama cin kwan makauniya ake wa harkas. Ana ƙoƙarin rufe can, can na buɗewa. Ana ƙoƙarin rufe can, can yana buɗewa. Yanzu shi ka ɗauki iya Kadunan kurin, Dubi ƙoƙarin da shi ma Nasir El-Rufai ke da ƙoƙarin ɗaukan matakai, kuma shi matakan zaga na zahiri ma yake ɗauka. Don gaskiyan magana, in ka kalli rigingimin da suke faruwa, in kaɗa da ka ɗauki Katsina, ka ɗauki Zamfara, ka ɗauki Kaduna, za ga gaskiya shi El-Rufai wato yana ƙoƙari da gaske yake, wasu abubuwan yana ƙoƙarin aiwatar da su ɗin, duk da irin ƙalubalen ma da yake cikin Kaduna babu su a waɗancan jihohin, amma za ga yana ƙoƙari. Amma dubi yadda abubuwan suke, dubi a cikin satin can ko cikin wannan satin abin da ya faru, ana ƙoƙarin wannan kuma ga wannan ta sake zo, aka je garuruwa aka je aka kashe wajen mutum takwas lokaci guda. To shi abin da mai alfarma sarkin musulmi da kuma majalisar suka yi magana akai gaskiya ne. Ya kamata ko ba komai, saboda zarge-zarge ma da aka riƙa samu a baya cewa ana samun hannun masu riƙe da masarautun gargajiya tun daga kan mai unguwa ko wakilansu har zuwa sama, har zuwa sarkin gari. In dai mutum yana wannan layin, ya shiga da cikin wancan tsarin. To kaga idan har ana samun waɗannan zarge-zarge, to ya kamata ne a ce shi mai alfarma sarkin musulmi wannan maganar da suka yi da kuma wannan tattaunawar da suka yi, ya kamata a ce tun ma baya sun yi ta, domin me? Su ja hankalin dukkan wanda iya yadda zai shiga cikin wannan system din nasu, su nuna masa cewa system ne fa wanda shine fa asalin shugabanci a ƙasar nan, kuma su yi wa kansu bitar yaya da tsarin iki, saboda dan wanda yake ciki ya fahimci cewa zamani ya kai zamani, yanzu a dokar ƙasa fa ba su da wani gurbi, ba su da muhalli. Kuma idan mutum bai tsaya ya kare mutuntakarsa da mutuntaka al'ummarsa ba, to ba shi da wani sakamako. Dan Malam Kamalu, wato za ga yana ga cin abin takaici, yanzu duk rigimar da ake na maganar a je a kai ra'ayika na gyara canza kundin tsarin mulki, har yanzu fa masu unguwanni da dagatai, idan ka je ka duba fa, ina tsammanin a dokokin da Najeriya take amfani da shi, tun irin dokokin da Bature ita fi ya bar waɗannan masarautun a kai, irin ɗan kuɗin sallamar da ake basu, har yanzu fa shi ake basu. To in ka ɗauka an ce za a baka sile 10 a wancan zamanin, to yanzu sile 10 nawa ce? Sile 10 nawa ce? Sile 10 na fa naira 1 kenan a wancan zamanin, naira 1 kenan. So da za ga gaskiyan magana, wato su daga ɓangaren shugabanni na siyasa da ko lauyoyi waɗanda ya kamata a ce sun sa ido sosai, tunda su Allah ya wa baiwa ta sanin dokokin nan da suna kuma cikin al'umma da irin matsalolin da al'umma suke ciki, za ga sun yi biris, ana ta amfani da tsofaffin dokoki outdated waɗanda kwata-kwata ya ba su da wani yanayin da za a ci gaba da amfani da su a wannan zamanin. Amma har yau an rufe ido a ƙasar nan, kawai sai dai a gyara dokokin da ɗaya za a ƙara mata 06 kawai, inda za a riƙa samun sauƙin ɗebewa da tarawa da kwashewa. Eh, kawai irin wannan shi aka damu da shi. Amma abubuwa na rayuwa yanzu na gama akwai mai ɓangaren shari'an nan, akwai alkali guda ne magana da shi, yana ga cikin magana da muka taɓa da shi cewa dokokin ƙasa na mallakar ƙasa da rigingimin ƙasa da ake fama da su irin nan a nan ƙasar, akwai dokokin da har yanzu tun itin wani abu da Bature ikawo ake amfani da su a ƙasar nan, har yau an ki canja su. Shi sa in ka shiga rigimar fuloti ko ka shiga rigimar gida, ka shiga uku, ba ka da ba lokacin da ake gama ta da mai mallaka da mai cuwa-cuwar. Shi sa zaga akwai waɗanda sana'a su mata zama irin wannan cuwa-cuwar. Da haka to sarkin musulmi ya yi daidai abin da suka yi anan. Ya kuma kamata su masu riƙe da sarautun gargajiya su da hayyacinsu. Irin wancan zarge-zargen da ake musu, ya kamata su yi ƙoƙarin canja akalar tafiyar don kar su ɓata tsarin yadda ita so asali, domin wannan tsarin shine asalin rayuwarmu.
To Allah sauƙi. Muna tsaka da gabatar da shirin sai ga Malam Makararre. Malam So Yusuf Bala Tsamiya Babba, Allah mai shigowa cikin ɗakin namu na gabatar da shirye-shirye.
Jama'a, assalamu alaikum.
Kuma ka same muna tattauna tsakiyar tattaunawa batu mai muhimmanci, a batu daga Majalisar Sarakunan Arewacin ƙasar nan, inda wato mai jagoranta majalisarsa, wato shugaban majalisar mai alfarma sarkin musulmi Alhaji Sa'ad, ya bayyana cewar majalisar ba za ta sanya idanu tana kallon abin da yake faruwa na faɗan, wato na faɗan kabilanci a kudancin jihar Kaduna ba, inda majalisar ta bayyana cewa za ta yi dukkan mai yiwuwa wajen ganin ta kawo ƙarshen al'amarin, wato da kuma taimakawa gwamnatocin da wannan abubuwa suke faruwa a yankunan su domin ganin an samu da ɗorarren zaman lafiya.
To, kasan ta mahanga kowa da irin yanayin da yake kallon abu.
Ila ka kalle ta daban da inda ɗan dago ya kalla.
Ah, Ba mu da ba daban ba.
Na'am.
Abu guda ɗaya shine na kalli jawabin tsohon deputy gwamna Bala Bantos, wanda yake ɗan asalin yankin ne.
Na
kuma na Kaduna. Kuma na kalli, na saurari wata tattaunawa da aka yi tsakanin dai wasu manyan yankin suke magana a waya da sauransu. Sannan akwai irin dai abubuwa da yawa da suka shafi yankin. Sannan idan ka dubi asalin matsalar tun da ta taso zamanin, ba zan iya tuna shekaran ba, ma dai na san lokacin Babangida ne yake mulki, da irin rigingimun da suka taso da abin da suka faru. Kamalu, a takaicen takaicewa, babban matsalar da take faruwa a Najeriya shine duk lokacin da aka samu irin wannan matsalolin, ba za a bincika a gane suwa suke da laifi a yi musu hukuncin da ya dace ba. Da ana irin waɗannan, misali yanzu ka ɗauki abin da ya faru a Rwanda. Bayan yanzu ka duba yanzu duk Afirka ba ƙasar da take ci gaba sama da Rwanda, babu ta. So irin abin da ake kira transformation, saboda ko wani yaro ma da na kalli bidiyonsa, wanda ka san me ya faru, ya yi performing to an extent ya zama best abin a cikin a Afirka. Ƙungiyoyi daga Canada, America, waye, duk suka ce ya zo za su bashi scholarship a kai shi America. Ka san me ya gaya musu? Za a kai shi Ingila, za a kai shi na cewa shi kawai Rwanda yake so a kai shi ya karatu. Aka ce duk ƙasar da yake so ta ya ce a Rwanda yake so. Sai ake tambaya san me yasa, ya ce transformation da ya gani a gurin. To kaga abin da ya janyo aka samu wannan kwanciyar sauyin da ake samu.
sauyin da ake
To abin da ya janyo aka samu wannan sauyin, an yi adalci akan lokacin da aka zo hukunta duk masu irin waɗannan laifukan na genocide da aka samu.
na genocide Kisan kiyashi da
an yi abin da ya dace. To mu kanmu a ƙasan nan, ba sarakuna ba, ba 'yan al'umma ba, duk wanda zai magana ma ya ta magana. Ka san abin nan da Bahaushe yake kira ihun ka banza, shine ake yi. Duk da maganar su tana da tasiri a matsayin su na shugabannin al'umma, amma in dai ba a dawo aka fara hukunta waɗannan mutanen da suke haddasa waɗannan abubuwan ba, wallahi ba za a kai ƙarshen matsalar ba a taƙaice.
Ai Tsamiya Babban, kaga katinan na jin ba lokacin da akwai wancan garin da yake kan iyakar a Kaduna zuwa Abuja wanda ake yawan samun matsala da shi.
Da Rafin Gora.
Inda ana yawan samun, inda aka tashi hankali a gurin sai sun tara jama'a. Ai kaga akwai wasu lokuta da shi man Nasiru El-Rufai ibada sanar cewa wannan kalmar da shi Tsamiya Babba ya faɗa, yake cewa ya lura an yi white paper da yawa a baya akan matsalolin jihar Kaduna, amma ba a taɓa samun an ɗau mataki ba. Ya yi alkawarin, ko kuma ce ya yi da'awar zai ƙoƙarin bibiyar wannan abun. To amma haga magana ta yi ta shuru kamar an datse ta. Ni a fahimta ta, al'adar ƙasar nan ce, akwai mutanen da sun fi ƙarfin doka a ƙasar nan. Kawai in kana magana da lauya ne sai ce ba wanda ya fi ƙarfin doka. Amma a nan ƙasar in dai mutum ya soma shekaru zai tabbatar ma akwai mutanen da sun fi ƙarfin doka. Kawai in ka ga baka fi ƙarfin.
Tuma da labarkanmu da dawowa cikin wannan shiri na Kanun Jaridu daga nan kan mita 94.7 zango na FM Guarantee Radio, daga sashen labarai kenan da al'amuran yau da kullum na wannan gida. Masu sauraron mu, kada ku manta za ku iya turo mana da sakonnin ku akan dukkanin labarukan da muka tattauna a wannan zauri ta lambar waya 07044440947 da kuma 09098993131. Haka zalika za ku iya ajiye mana sakonninku a dukkanin kafofinmu na sada zumunci, musamman na WhatsApp da kuma wato pejinmu na Facebook kenan. A Tsamiya Babba, kafin mu sauka daga wannan batu na sarakuna da suka ce za su ba da gudunmawa wajen ganin an daƙile sabga ta kawa faɗace-faɗace, ba ka ganin kamar irin kabilanci da irin yanda wasu al'ummomin ba su ma yarda da idan mutum ya zo waje, akwai guraren da har yanzu a Najeriya rahotanni suna bayyana cewa in ka je ka faɗa ba su ma yarda su maka takardar haihuwa a gurin ba, ba kuma za su baka kashe da zama ɗan ƙasa ba, wato indigene form, wanda wannan wani abu ne kamar wanda ƙasa ta ma yarda akwai adadin guraren, ko ba Najeriya ba, akwai wanda ka je akwai adadin shekarun da in ka kai ka cancanci da ya maka wannan abun, balle ma a cikin ƙasa Najeriya. Ba ka ganin kamar kabilanci na da tasiri sosai da kuma bangaranci wajen wanzuwar waɗannan tashin hankulan?
wajen wanzuwar waɗannan
Kamalu, idan ka yi magana ta irin waɗannan abubuwan, ka san akwai abin da ake kiran shi constitutional review. Shi kansa tsarin mulkin ƙasar ya kamata Saboda misali shi ne, yanzu za ka zo neman abu sai a ce maka wai ina indigene form, ina waye, ina waye.
a sake dubawa.
Ya kamata duk abin da ake kira indigene, tunda yanzu wannan hukumar da ake kira National Identity Management ta fara aiki. In as far as kana da wannan katin shaidar kai dan Najeriya Najeriya ne. Duk inda ka je yanzu, bari in baka abin da ma zai fi kona maka rai. Sai ka tashi daga arewacin Najeriya ka je kudancin Najeriya ko daga kudancin Najeriya. Yanzu misali da zan baka, akwai wani abokina, mutum ɗan ƙasan Batangali ne, ɗan Tangale ne, haka ma muke kiran shi, haifaffen Kano ne. Waye ranar sai yake min korafi, an haife shi a Brigade, ya tashi a Brigade, ya rayu a wannan area, amma har yanzu ya kasa samun indigene fund a matsayinsa na mutumin da aka haifa a garin Kano. Sai na ce masa, karka zargi gwamnati. Na ce, alhamdulillah, kai ka sani ni na da opportunity, na rayu a jihohi da yawa na Najeriya. Babu babu na rayu cikin jiha biyar ko shida ko bakwai haka wanda zama na yi a cikinsu. Sannan na zagaye jihohin Najeriya, na ga al'adu da ɗabi'u kala-kala. Idan har da gaske ake yi wannan tsarin magana indigene da waye da sauransu, dole ne gwamnati ta ture ta a gefe, a aje ta. Saboda in ka ɗauka yanzu, banda ma maganar indigene, sai ka dawo ma a siyasa, an dawo abin da ake kira zoning waye da sauransu. Duk wannan tsari ne da yake lalata. Maimakon a samu yanzu misali, na sha faɗa lokacin da muke yara, in kana kallon NTA za ga irin wani ya zo talla ake yi, wani ya zo sai a ce, je ka, ba za mu yi wasa da kai ba, kai kabila ne, sai ya fashe da kuka. Sai wani ya zo ya tattara su ya ce, da kai da kai da kai duk 'yan Najeriya Don haka ku yadda ku gina Najeriya.
ne. Duk abu ɗaya ne.
Yanzu ita kanta irin wannan National Orientation Agency, NOA ake kiranta ko, sun daina ayyukan da ya kamata. Wannan su ne ayyukan da ya kamata su
Yanzu misali, a takaicin takaitawa, kana ganin kamar irin wancan kabilancin na mu ne asalin 'yan guri, ba mai dama da bari zai zama wani abu ba, kana ganin suna da tagomashin wajen ganin irin wannan faɗace-faɗacen da suke faruwa?
Magana ta gaskiya suna da, amma tsarin shi ne, shi tsarin mulkin Duba.
shi za a gyara.
In aka gyara shi, duk wannan abin dole, saboda doka ta ce yanzu idan ka zo ka zauna a misali a nan area Nasarawa ce, kai ka fito daga wata jiha, ba ma wai Kano ba, inda kai dan Najeriya, ka zo ka shekara 3 a nan gurin, za ka iya takarar kansila. To amma ba za a iya barin ka ba.
To Allah ya mana magani. Bari mu tafi ga wato wannan labarin da ya fito daga jarida ta Daily Trust, wanda yana da muhimmancin da ya sa muka ɗauko shi, duba da kusan tun a yammacin jiya labarin yake ta zagayawa, inda ƙungiyar likitoci masu neman kwarewa ta ƙasar nan ta bayyana tsunduma yajin aikin sai baba ta gani ta wajen ganin ta tursasa gwamnatin tarayya domin ta biya su wasu allowance allowance da suke wuyanta kusan na tsawon shekaru 6 wanda ba ba su ba. An dago.
Na bismillah, wato gaskiya ne, kuma ina jin ajiyan zuwa safe yau minista na ilimi ya sake ba da sabon sanarwa kuma.
Lafiya ko
Na lafiya.
Na lafiya, na lafiya, sorry. Ya sake ba da sanarwar can su janye yajin aiki su koma, saboda ba su bi Ka'ida ba, ba su girmama umarnin kotu ba.
ka'ida ba.
An ce sai ya ce suna kotu, kuma kotu bata sahale musu su ci gaba da wannan yajin aiki ba, amma sun yi gaban kansu. To a rigimar anan shine ka kalli abin guda biyu, da su matsayin da suka ɗauka da shi abin da ministan lafiya zai faɗa.
Kaga kenan kamar ba ɗauki hanyar da za a gyara ba.
Yawwa. Wato Allah ya ji kan babanmu Dan Masani. Kullum wannan kalmar da yake faɗa, an mutum ya kalle ta ne, yake cewa sallah daga liman take fara lalacewa. Shugabanni su suke fara nuna yadda ake take umarnin kotu. Shi sa ƙungiya ita ma yanzu ta yi biris da maganar umarnin kotu, in har ma abin da shi ministan yake zargin ƙungiyar hakan ne, Ta ki saurarar industrial court akan kotun ma'aikata.
cewa ta yin hakan ne. Kotun ma'aikata.
Akan suna ana akwai magana a gaban kotu, amma kuma sun yi gaban kansu sun tafi yajin aiki, in ma har hakan ne. To wannan shine ne, wato kaga kamar ni na tafi ƙarshen abin ne, wato consequences na irin waɗannan abubuwan Wato sakamakon abin da shugabanni suke aikatawa.
Ana sakamako.
Kai tsaye na yanke dukkan wani sharhi da zan yi ne, na tafi kan sakamakon. Idan har za a waye gari shugabanni ba sa darajta doka, Ba sa girmama doka, wallahi tallahi 'yan ƙasa sai sun koya.
suna mata karan tsaye.
Saboda sallah yadda baban namu Dan Masani faɗa, daga liman take ɓaci, haka ne. Idan ma mutum ko ba musulmi wanda baya sallah, duk in kaga lalata ta taso, mafi ce daga wajen manya take fara tasowa. Domin me? Idan ma su ba aikata suke ba, amma yara suna aikata, suka yi musu shiru, sun yadda kenan. Don asumtu ridan, shiru ma yadda ne. In aka yi abu na lalata, kai shiru, ba kai magana ba, ba kai inkari ba, to ka yarda da abu da yadda ka aka yi shi. Abu biyu ne ko rage mutum, ko ka tashi ka bar guri, ko kuma ka hana. To kaga irin cases da aka rika samu a ƙasa, gwamnatoci daban-daban Tun da suka wuce a baya da wannan da ana yawan zargin cewa ba sa bin umarnin kotuna. To yanzu idan likitoci sun ƙoƙari suna cewa suna neman haƙƙinsu, kuma sai a ginda musu wani sharaɗin cewa a yi musu wayo cewa wai sun kauce umarnin kotu. Ina zuwa, man Kamalu. Daga cikin claims ɗinsu fa akwai maganar
abin da suke kirarin cewa
akwai maganar waɗanda suka yi asarar rayukansu a wannan COVID-19 ɗin nan. Har yanzu fa an sanar da cewa an fidda kuɗin nan, ya za a biya su? An ƙi biya, ina suke?
Kuma duk da gwamnatin ta bayyana cewa daga watan Afrilu zuwa watan Yuli ta kashe naira biliyan 30 da miliyan 500 a yaƙi da corona da abubuwan da aka yi da su.
To wannan biliyan 30 ɗin ina suke? Likitocin da suka sadaukar da rayukan, suka daina zama da iyalansu, suka koma suka je aka waye gari a ƙasar nan, a nan tebur ɗin mun magana cewa aka ware kuɗi aka ce za a ci da yara ɗalibai a gida, amma an kasa samawa likitoci da ma'aikatan jiya a kayan kariya na wannan harkar. Suka sadaukar da ransu wajen zuwa su duba mutane. Saboda Allah, an musu adalci? Ya kamata shugabanni su da hayyacinsu. Su sun biya bukatunsu, amma na ƙasa kullum sai dai kuka, shi ba za a biya bukatarsa ba. Saka ni a ra'ayina likitoci sun yi daidai su nemi haƙƙinsu, domin rai ne ƙwaya ɗaya suke da shi, kamar da minista yake da ransa guda ɗaya, kuma wani ran bai fi wani rai ba, dan haka Allah ya halicce mu.
A gurguje, Tsamiya Babba, ɗan a tsokaci nake so kai akan labarin nan. Likitocin waɗanda aka ce yawan ya kai kimanin 40,000 a faɗin ƙasar nan baki ɗaya, baki ɗayansu sun tafi wannan yajin aiki a daidai lokacin da ake matuƙar buƙatar likitoci waɗanda za su dinga halarta marasa lafiya. Ba ka ganin hakan yana da ma'ana zai sauko ga kan shi na ƙasa, talaka kenan, wanda rayuwarsa take cikin wani yanayi?
Ai Kamalu, ba don zuwan corona ba, duk matsalar da aka fuskanta a ƙasar nan, inda yajin aiki ne na likita ko na malaman jami'a ko na makaranta, ai talaka yake jin jiki. Su ko ciwon kai suka ji, ai akwai inda suke zuwa. Akwai wani documentary da na kalla, Kamalu. Ka san gwamnati bata sani ba ne, ko kuma sun sani, amma dai ba wai ba su sani ba, sun sani. Ka san cewa ilimi da lafiya investment ne, ana samun kuɗi a cikinsa?
Ilimi da lafiya.
Ana samun kuɗi a cikinsa fiye da yadda baka tunani. Kasuwa ce.
Kasuwa gawa?
Ga gwamnati da kuma al'umma. A bari in baka misali, akwai jihohi guda biyu a America. Ba zan iya sunan ba, na manta sunan ɗayan jihar, amma bari in baka misali da Texas. Sun gina asibiti na dala biliyan $3 billion hospital. Da ta zo ta fara aiki.
Shi asibitin.
Asibitin. Da ta zo ta fara aiki, a shekara ɗaya asibitin ta tara kuɗin da ya kai dala biliyan 9. Ta tara triple of abin da aka gina ta. Ta ninka na marar lafiyan da suka shiga. Bai zama investment ba?
Ya zama.
Asibiti yanzu sai zama ba wai gwamnati ba, ita take riƙe kanta. Yanzu kamar asibitocinmu, wannan manya-manyan asibitocin nan, a in ka je biya kake yi, ba kyauta ake duba ka ba. Kaga kusan a ce su suke riƙe kansu. So amma facilities din babu. Sannan abinda ba abin nan, Maslow theory of motivation da aka ce happy worker is a performing worker, ba motivation din. Ballantana har kai likitan ka ji cewa da shi yasa in suka samu dama sai ka ji sun tsallake.
To Allah ya mana magani. Ina ganin bari mu kalli wannan labari, Tsamiya Babba, dai da kai din ne zan ƙara farawa. Inda gwamnatin tarayya ta bayyana cewa ba za ta sauya, wato ba ta sauya ra'ayinta ba akan ƙarin kuɗin man fetur da ta yi a ƙasar nan. Sannan ta bayyana cire tallafin wutar lantarki da na takin zamani a matsayin alheri babba ga 'yan ƙasar nan, kuma ya zama wajibi ma a cire shi, duba da cewa gwamnatocin baya da suka wato da suka gabata sun gaza aiwatar da wannan ƙuduri. Mataimakin shugaban ƙasa dai na musamman kan harkokin labarai, wato Malam Garba Shehu, shine ya bayyana hakan cikin wata sanarwa da ya fitar, inda yana mai ƙoƙarin kare matakin da gwamnatin ta ɗauka wanda 'yan ƙasar nan suke ta kusan Allah wadai da shi.
Kasan Kamalu, ni a nan gurin zan ce mutane ba sa fahimtar tsari da tafiya ta gwamnati. Akwai control, akwai rikici da rikita-rikita a cikin irin wannan tsarin. Kuma kuɗin nan da ake cewa an sa su tallafi, wasu al'umma ne 'yan tsiraru wanda suke da ido da kwalli su suke cin moriyar waɗannan abubuwan. So kawai dai gwamnati ta zo da tsarin ne a lokacin da bai kamata a ce tsarin ya zo ba, saboda yanzu al'umma ana cikin yanayi na kunci da talauci da takura. Da ya zo a wani lokaci wanda ba irin wannan ba, so za ga raɗaɗin ba zai wa al'umma yawa ba. So amma Wai wanda Allah ya rabon zai rayu zai rayu. Amma wajibi ne, ni kaina yanzu kaga wannan tsarin da gwamnati ta yi, ina bayan sa 100%. So amma inda matsalar take shi
Dama shi nake so in ji, ma'ana kai ka fahimci ta kuma kana goyon bayan wannan abu.
100%, amma ka san inda matsalar take? Dole ne in kana so al'umma su goyi bayan wannan tsarin, sai ka zaunar da su, ka fahimtar da su alherin da yake ciki da sharrin da yake ciki da matsalolin da suke ciki da abin da yake ciki. Ana maganar Najeriya akwai mutum miliyan 200 misali, approximately. Bai fi mutum miliyan 1 zuwa miliyan 1 da wani abu in sun kai, su ne suke cin wannan kuɗaɗen. Sannan kuma kuɗaɗen nan fa a yanzu a wannan yanayin da ake ciki fa sai gwamnati ta ciyo bashi, kuma a zo a biya wannan bashin, kuma kullum ana lissafi in ka duba.
Tsamiya Babba, a bari maka wata tambaya a wannan kafin na je ga shi ɗan dago. Da yake ka ce 100% kana goyon bayan wannan tsari na ƙarin man fetur da takin zamani da kuma kuɗin wutar lantarki.
Cire tallafin na
Eh, ai shi ɗan ƙasa zai kalla abin ne a matsayin ƙari. Tunda shi yake karɓar ƙarin in ya je gudanar da rayuwar shi, kuma kana goyon baya. Misali, ta ina kake ganin cewar kamar shi talakan Najeriya, inda a ce ba a wannan yanayin ake a ciki ba, kamar yadda kace na wahalar rayuwa, idan aka yi wannan ƙarin talakan zai ji daɗin abin, zai kalle shi ta fuskar da zai fahimta ya gane cewa don shi aka yi?
Yanzu misali da zan baka, mu ɗauki marigayi Janar Sani Abacha. Da ya zo, lokacin da aka zo magana tallafi ba tallafi ba, tunda an daɗe ana wannan abu, sai aka yi abin da ake kiran shi PTF, wanda shi shugaba Buhari na yanzu nan shi ya riƙe waccan hukumar. Kuɗaɗen da ake samu ne daga mai na irin wannan tallafin da gwamnati ta cire shi daga wani yanki aka sa su anan, kuma kowa ya ga irin ayyukan da aka yi wa al'umma da su. So shi kawai matsala shi ne, ka san ba wai gwamnati ba ce matsala, tsarin gudanar da gwamnatin shi ne matsalar. So don haka tsarin kawai shi za a duba. Amma wannan tsari, wannan maganar da gwamnati ta yi ba wani illa a kanta, amma tsarin yanzu an cire kuɗin da aka ce gwamnati ta daina sa tallafi, ya kamata a ce wannan kuɗaɗen an gina mana makarantu, an gina mana asibiti da su, an gina mana hanyoyi, an yi mana abubuwan da ya dace. Yanzu kuɗin muke so mu gani, tunda an cire su daga can, gwamnati ta sa su inda ya dace.
Malam Andago, watakila kamar bai amsa tambayar tawa yadda ko bai fahimci me ban ji barin ji ra'ayinka game da wannan.
Wato ai wato ka san wata magana ta ya kamata ya zama ta fuska biyu. Za mu kalli abin a tsarin a gwamnatance, mai fashin baki dangane da abin da aka faɗa, kuma mahallin da ya zo mu faɗi fahimtar mu ko ra'ayi mu a matsayin mu na 'yan ƙasa, sai mu yi wannan. Saboda akwai abubuwan da kurin masu sauraron ba ra'ayi mu kurin suke da buƙata ba, wato mi analyzing menene gwamnati ce kuma me take nufi da wani abun, rago hukunci su kuma yawaye su kuma ya rage a irin wannan mahallin jama'a ya rage nasu yi hukunci.
Domin a ƙara samun wayewar kai.
To kaga a nan harkar maganar tallafi ɗin nan abu biyu ne a ciki. Wato duk lokacin da gwamnati za ta yi, ko duk gwamnatin arziki a duniya in za ta yi abu, to tana kallon illarsa ga 'yan ƙasa da za a yi. Domin ni na tabbata ita gwamnatin za ta zo da policy irin wannan a ƙa'ida ta hankali da ilimi, ba suna yi ne don su ƙashin kansu ba su suke riƙe da madafan iko. Ana cewa ana yi ne don al'ummar ƙasa su amfana arzikin da Allah ya ba su. To shekaru da yawa ana magana tallafin nan, daga lokacin da aka ce an cire shi, in ka tuna ma tun 2015 da shi shugaba Buhari ya shigo, ai yayi ƙoƙarin cirewar tun a wancan lokacin a tenure ta farko. Ya aka yi aka dawo aka ci gaba da bayarwa? Tunda yana daga cikin abubuwan da ya sha faɗa lokacin da yake kamfen kafin ya shigo gwamnati kan cewan wannan abubuwan da ake yi ba daidai ba ne, wani ake magana cewa ya kamata fetur ma ɗan Najeriya ya sha shi abin da bai gaza, bai wuce naira 50 ba.
Naira 50 ba.
To yau gashi ga ne ya zo ya ƙare.
160 da wani abu.
Rigimar gwamnati bata samar da hanyoyi da ɗan ƙasa zai san Allah ya wa ƙasarsa arziki ba. Wannan hukumar ta man fetur ɗin nan, a wancan shugabanta da ya mutu, wane ne, Kana Baro ko wane ne, sai wanda ya rasu ɗin nan. Kar ka manta akwai tuhume-tuhume da majalisar ƙasa sukan fitar kan cewa akwai kuɗaɗe da an fitar da su wanda ya kamata a ce an shigar da su asusun gwamnati na babban bankin ƙasa, amma ba a shigar da su ba. Waɗannan tuhume-tuhumen ba fa guda ɗaya ba, suna nan, ba ɗaya da aka ba aka ga 'yan ƙasa ma kuma tuhume-tuhumen waɗannan biliyoyin kuɗaɗe da aka neme su aka rasa. To yanzu waɗancan da aka nema aka rasa an kasa dawo mana da su, kuma sai a cire abin da ɗan ƙasa zai samu ragowar ƙofar numfashin da zai shaƙi iska mai daɗi. Idan an bari an ce wasu ne suke amfana iya kuɗin, mun yadda.
Amma dai muna nan muna ci gaba da rayuwa tsaka-tsaki. Amma yanzu rayuwa Yawwa, tare da suna amfanar mu kuma muna nan muna rayuwa tsaka-tsaki.
tare da suna amfana.
Amma yanzu da aka cire,
su ba su amfana ba.
A su suna nan za ai su ba abin da ba Abin da za su daina, ba abin da za su daina samu.
Suna amfana har yanzu kenan.
To ai kar ka manta, yanzu gwamnati ce fa ta bawa ƙungiyar dillalan man fetur dama cewa su tsaye da farashi daidai da yadda mai izo musu.
Daidai da kasuwa ta kama, yadda za su iya cin riba.
To shine da kasuwa, shine da izo musu ai, kasuwa da ta kama shine da izo musu ai. Kana gani yanzu a gwamnatance an ce 151, su kuma sun ce 162. So kaga ba mai iya tuhumar su. So aka magana gaskiya, magana gaskiya, dan Najeriya ya koma bawa, ba shi da yanci. Maganar wani dokar ƙasa ta ba shi wani yanci ko wata dama a nan ƙasar, gaskiya labari ne, domin ɗan Najeriya baya da wani hanya da zai amfani arzikin da Allah ya sa ƙasarsa. Arzikin ya koma na 'yan tsiraru waɗanda kawai Allah ya ƙasar dan su, amma mu za mu koma bayi.
To bari mu karanta waɗannan labarai guda biyu wanda su babu sharhi a kansu, inda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya gargaɗi takwarorinsa na ƙungiyar ƙasashen Afirka ta Yamma, wato ECOWAS, da cewa su daina tsawaita wa'adin mulkin su, inda ya bayyana hakan a matsayin babban hatsari ga zaman lafiyan ƙasashen nasu. Wannan kuma daga ɓangaren wasanni, ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG ta bayyana cewa ɗan wasan ta Kylian Mbappe ya kamar cutar coronavirus, kamar yadda gwajin likitocin ƙungiyar ya bayyana. Sai labaranmu da ƙasashen ƙetare, wanda cikin minti ɗaya zan so kuɗin yi tsokaci a kai. Wata kota ƙasar Saudiya ta soke hukuncin kisan da aka yanke wa mutane biyar ɗin da aka samu da laifin kisan gillar da aka yi wa ɗan jaridan nan Jamal Khashoggi a shekara ta 2018. Masu shigar da ƙara dai sun ce an mayar da hukuncin zuwa zaman kurkuku na shekaru 20 bayan da iyalan mamacin suka ce sun yafe kashe shi da aka yi. Tsamiya Babba, ya kalli wannan?
Kasan shi in ka dubi shi kisan Jamal Khashoggi din generally gaba ɗaya, akwai abin da ake kira akwai rikita-rikita a ciki da rudani, magana ta gaskiya.
baki ɗayan lamarin
Saboda su iyalansa daga baya akwai lokacin da suka taɓa kuka cewa kamar su kansu ma bayan kisan nasa suna fuskantar barazana daga hukumomin ƙasar Saudiya. So don haka sannan shi kamar yadda magana take ita ta rayuwa, tunda su suke da haƙƙi kuma suka ce sun yafi haƙƙinsu, wannan wani abu ne na daban. Ko ba shi ne. Sannan a ƙa'ida ta rayuwa kuma a ƙa'ida ta gudanar da abubuwa, ya kamata duk lokacin da gwamnati za ta yi abu ta san cewa ya kamata ta yi wannan ko bai kamata ta yi wancan ba. Saboda misali, kaga dai mutum ne wanda babu yadda za a ce an kashe mutum a cikin ofishin jakadancin ƙasa sannan a ce wai babu sanin hukumar ƙasar a ciki. Gaskiya abu ne wanda yake yana da wahalar gaske. Babu yadda za a yi a ce wai irin wannan kisan a ce wai wata gwamnatin ƙasar ba ta da masaniya a kai, ba zai yi ba. Saboda ka san irin abin da ake kiran shi wai systematic killing in ji Bature. Wannan kaga kamar abin da ake cewa tsararren kisa ne, ba kisa ba ne wanda kawai lokaci ɗaya aka yi shi, a'a, tsararren kisa ne. So don haka shine babban abin da zamu ce shine yanzu fatanmu shine su iyalansa, tunda su suka ce sun yafe, Allah ya sa ba wani matsin lamba aka ɗora musu ba ko kuma wani tsoro aka ba su ta ƙarƙashin ƙasa suka yanke, tunda na san ɗansa ma, babban ɗansa ma sai da yanke shawarar barin ƙasar Saudiya.
A gurguje, wani ɗan ɗago, matar da yake niyya aure kafin ya rasu ta bayyana cewar wannan hukunci da aka yanke na cewa an janye hukuncin kisa kansu a matsayin kamar wasan kwaikwayo.
To, walala ita ma ra'ayinta kenan, tunda ba ta shiga ƙarƙashin huruminsa ba. Yanzu masu haƙƙi na rai su suka sadaukar da haƙƙinsu, ko ba haka ba? Saka ita kamar an mata mugunta ne za ta ga kurin. Tunda naman ato, tunda dai ba a yi auren nan bare a ce ta shiga ƙarƙashin ikonsa, bare a yi magana gado ko wani abu makamancin nan, ma diya ce ko wani abu. Sannan kuma ni ina ga shi duda yammacin duniya sun ta ƙoƙarin an ta rikici akan kisan mutumin nan a ita a ƙasar Turkiya. To gaskiyar magana, a yinda su iyalansa suka ce sun yafe kuma aka samu kotu ta canja hukuncin, wannan ni fatan da nake, Allah ya sa tsantsar adalci aka duba wajen yin hakan, ba kurin buƙata ce ta kai ba ta sa aka yi haka.
To bari mu tafi ga masu sauraron mu. Muna dan samun tangarɗa da wayan mu dai, to amma dai muna ta ƙoƙarin gyara ta. Bari mu fara da sakonnin da suka fito mana daga Dandalinmu na WhatsApp kenan, da wannan saƙon ya fara da cewa suna na Musu Bahu Bargo Enusawa, kuma duk labaran ku sun ja hankalinmu, musamman batun da yake cewa sabon shugaban ƙungiyar lauyoyi ta ƙasa reshen jihar Kano, inda ya bayyana goyon bayan sa bisa hukuncin kisa da aka yankewa wannan matashin da ya batanci ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Tsokacin ma'anan shine ai kawai tunda an saka hannu to dai ba saka ɗin ba tukunna. Ai saka hannun yakan zo ne yayin da bayan daman da bai ɗaukaka ƙara ba ne na wa'adin da aka bashi, shine zai shi gwamna zai saka hannu, shine abun nan ɗin. To kuma tunda ya ɗaukaka ƙara, yanzu ba batun saka hannu tukunna, sai an ga abin da kotu ta yanke. A dinga fahimtar labari saboda ka a dinga ruɗa mutane. Na mun karanta shi a farko. Wannan ya ce, assalamu alaikum, barkanku da safiya, suna na kai musu Bala Tsamawa. Dukkan labaran ku sun ja hankali na, musamman ma labarin jaridar Daily Trust da ta rawaito cewa gwamnatin jihar Kano ta ayyana kudurinta na ɗaukar malaman makaranta 10,000. Ai ta riga ma ta ɗauka ne, ba kudurin za ta yi bane, a ta riga ma ta yi, ta ce ta ɗauki ɗalibai, wato malamai 10,000 domin bunƙasa shirinta na ilimi kyauta kuma dole. Sharhi na anan shine Allah da ya taimaka. Daga kai musu muna godiya. Wannan ta salamu alaikum jaruman kanun jaridu, ni sunana Rabiulu Abdulhamid, kuma wato Kurna layin na CDAC. Duk labaran ku sun ja hankali na, ina muku fatan alkhairi. To muna godiya matuƙa. Wannan ya ce, salam dakarun kanun jaridu, barkanku da safiya. Batun gwamna Abdullahi Ganduje inda ya bayyana cewa a gwamnatinsa ta ɗauki malamai 10,000 a ƙoƙarinta na ilimi kyauta. Sharhi na wannan abu ya yi kyau, amma ina batun malaman tsangayar da aka ɗauka a baya? Sako daga Fidosi Ibrahim Na'ibawa. Wannan kuma ya ce, assalamu alaikum, a barkan mu da safiyar Talata, Allah ya haɗa mu da alkhairin da ke cikin wannan rana. Suna na Sa'ad Mai Shayi Ƙaura Goje. Ban ji daɗin kalaman gwamnatin tarayya da ta yi akan ba za ta janye ƙarin da ta yi wa kuɗin mai da farashin wutar lantarki ba. Hakika mu talakawa ba mu ga amfanin haka ba. Muna addu'ar Allah ya kawo mana ɗauki. Daga Sa'ad Mai Shayi Ƙaura Goji. A wannan kuma ya ce, Malam Kamal, sunana Masau Salman Mai Faci Kwanar Jaba. Dukan kanun jaridu sun ja hankali na, musamman malamai 10,000 da gwamnatin Kano ta ɗauka. Muna fatan Allah ya sa wannan lamari, wato wannan malami an ɗauke su aiki ne na dindindin ba na wucin gadi ba, za kuma a biya su albashi ba nokewa ba. Sako daga Masau Salman Mai Faci, muna godiya matuƙa da wannan sako naka. To kuma nan dai daga dandalin namu na WhatsApp, dan uwa abokin aiki wato SMB kenan, ya yi dogon rubutu inda ya ce, salamun lahi alaikum kamar da yan uwa abokanan aiki, Allah saka muku da alkhairi, amin. Dangane da maganar gyaran kundin dokokin ƙasa da Tsamiya Babba ya yi, gaskiya ne, kuma a daidai wannan gabar mu ji majalisar tarayya, wato muna so mu ji majalisar tarayya ta bayar da wa'adin sa to wato kuma a daidai wannan gabar mu ji majalisar ta bayar da wa'adin sati 2 ga al'umma su zo su kawo shawarwari ta yadda za a yi wannan gyara, amma mun ji wasu daga cikin ƙungiyoyin al'umma irin su Northern Elders Forum, irin su Afenifere sun ƙauracewa tsarin, wanda kuma inda gaske suke yi, ko ba komai ya kamata a ce sun bayar da haɗin kai, tun da dokar ƙasa ce ta ɗaurawa a ita majalisar nauyin yin dokoki. Sun ƙi zuwa, kuma gobe wasu su ce wai ana nuna musu wariya. Daga SMB. Da muna to a gurguje, Malam Tsamiya Babba, na ga kamar kana daga hannu, duk da akwai saƙon fatan alkhairi daga Alolo Basaraki da ke Giginyu da kuma Sanataren Ibrahim Mai Tama Giginyu, wato da ke gidan gwamnatin jihar Kano. A gurguje.
Kasan Kamalu, ina so ne in kira da dukkan hukumomin tsaro da suke nan ƙasar gaba ɗaya. Kowa ya san irin yanayi da ƙalubale da muke fuskanta na harkar tsaro. So magana ta gaskiya, ya kamata idan har jami'in tsaro yana on official duty, aiki yake ba wai abin nan ba. Ya kamata a ce yana da uniform da ID card a jikinsa. Kowa ya ga abin da ya faru a garin nan kwanan nan da sauransu. Babu yadda za a yi ka zo a hanya ma ka ga jami'in tsaro kana shakkun jami'in tsaro ne ko ba jami'in tsaro ba ne. Kuma especially abin da ya sa na yi wannan kiran, na yi tafiye-tafiye, jiya ma na yi wata 'yar gajeruwar tafiya na dawo. So dalilin da ya sa nake wannan kira, ya kamata a tsawatar. Duk jami'an tsaro, in ka cire Road Safety, su ne kawai kullum za a gansu a titi da uniform ɗinsu, amma banda sauran wani ka gan shi haf haf. Ya kamata gaskiya a dakatar da wannan abubuwan saboda matsalar tsaro da muke fuskanta.
To muna ma an dago sallama da jama'a.
To masu sauraro, assalamu alaikum warahmatullahi.
A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Garantiya cikin al'umma mai yada shirye-shiryen takan mita 94.7 a zango na FM, wanda sashen na mai ƙarƙashin jagorancin Malam Musa Tijjani Ahmad da kuma Rabi Ahmad dan mutanen Ƙofar Mazugal da ya sada mu da ku bisa wato kulawa ta injiniya Kali Yushau Kali Cigari. Sunana Kamal Umar Kurna, nake mana fatan ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya, sai kuma safiyar gobe idan Allah kai mu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.